Very legit, wanda ya fito a Binance user. So idan kana using Binance, wannan opportunity ne gare ka gaskiya ka yi amfani da shi ka yi participating akan wannan airdrop. So idan ka zo, remember, idan dai baka yi subscribing a wannan channel ba, please ku yi subscribing. So ku yi forwarding ɗin videos ɗin nan ga wasu 'yan uwa domin su amfana. So idan ka shigo Telegram ɗinka, idan baka cikin group namu na Telegram, so za ku ga gashi nan a Sawa TV, sai ka zo ka taɓa. So idan ka taɓa, akwai link ɗin da na ajiye, za ku gan shi gashi, sai ka zo ka taɓa kai. So idan ka taɓa link ɗin, za ku gan cewa Catly airdrop, the best web 3 the best web 3.0 community token. So wannan it is very legit, tunda kun ga Binance ta yi verify nashi a account nata. So za ku gan cewa wannan legit platform ne. So idan ka zo ka taɓa, sai ka zo ka yi sign up. So idan ka zo, sai ka zo nan ka saita email ɗinka, nan ka saita password, ka zo ka koma confirming ɗin password ɗinka, sannan ka saka wannan captcha code ɗin, sannan wannan shi ka bar shi, shine invitation code ɗin. So idan ka zo ka saita email naka, ka saita password naka, ka zo ka saka wannan captcha code ɗin, sai ka zo ka taɓa create account. So sai ka koma pressing. So idan ka zo, za ku gan cewa nan shine cikin Catly. Wannan shine welcome bonus ɗin da suke basuwa na airdrop ɗin 500 Catly. So wannan dai gaskiya legit ne, yana da kyau sosai, yana da zan nuna muku tsare-tsaren su yadda tsare-tsaren su yake. So idan ka zo, sai ka taɓa kan claim. Idan ka taɓa kan claim, za ku ga cewa gashi nan, sai ka zo ka je cikin Binance ɗinka, ka kwafo address ɗinka na Binance, sai ka zo ka saka shi nan. Da yake ni na yi, ba za su bani dama ba, amma bari na gwada muku yadda za ku yi. My Binance. So idan ka zo, sai ka zo ka taɓa kan deposit. Sai ka zo ka taɓa kan deposit crypto. Sai ka zo ka taɓa kan USDT. So idan ka shigo nan, make sure ka yi amfani da wannan BEP20 domin shine suka ba suwa. Sai ka zo ka taɓa kan BEP20, sai ka zo gashi nan gurin, sai ka copy wato address ɗin. Idan ka copy address ɗin, sai ka zo ta nan, ka dawo cikin Catly ɗin, sai ka yi pasting ɗin wannan address da ka kwafo. Idan ka yi pasting ɗin wannan address da ka kwafo, sai ka danna continue. So kana danna continue, za su baka token ɗinsu. So kun ga wannan address already been taken. Na riga na yi amfani da shi, ba za su ƙara bani damar na yi amfani da wannan address ɗin ba. So bari na nuna muku example. So in ka zo, za su baka maybe 0.00134. Za su iya baka wannan example ɗin. Idan suka baka shi, za su tura ma shi a Binance. Sai ka shiga cikin Binance ɗinka ka duba ka gani exact amount da suka tura ma, kamar irin wannan haka. Sai ka zo ka saka shi nan, sai ka taɓa continue. Kana taɓa continue, za ka ga sun baka reward ɗin. So bari mu koma ciki. So sai in zo in saka wannan captcha code ɗin X9. So kamar yadda kuke gani, nan shine a nawa. Sun riga da sun ban 500 Catly ɗin nan. Yanzu kuma sun riga sun yi min staking ɗin shi, ina samun reward ɗina. So a duka duka a yau ne na yi register, kun ga abin da na samu a reward ɗin da suke bani na wannan Catly ɗin token ɗinsu. So let's assume idan kana buƙatar ka saya wannan Catly ɗin, so ka sayi na a 10 USDT zuwa sama, zuwa 20. So wannan tsarin staking nasu, bari na nuna muku yadda tsarin staking nasu yake, domin a wannan abun legit ne, ana samun a lot of huge amount gare shi gaskiya.
So sai ka zo, misali kana so ga wanda suke da ƙarfi. Dalilin nasa nake bada wannan da confidence, saboda na san cewa abin da ya gaskiya it is very legit. So misali ka yi delegating ɗin, ka yi staking ɗin 10,000 na wannan coins ɗin, za su baka 18 USDT after 15 days. Idan ka yi delegating ɗin kuma 100,000, za su baka 180 USDT. So haka abin yake. So it depend on your power, ka sai dai iya ƙarfinka. So wannan ina baku shi da confidence ne domin na san cewa ba platform ne wanda zai zo ya tafi ba, token ne za su yi, za a yi a pre-sale ɗin shi. Yanzu ana cikin pre-sale ɗin shi ne, sannan za a yi public sale. So kafin wannan lokacin, idan mutum ya shiga irin wannan lokacin, za ka ga cewa duk lokacin da aka saka wannan token ɗin, to shi yana cikin profit a koyaushe. So idan mutum yana so ya sayi Catly, za ku ga nan gashi na nuna ta buy Catly. Idan ka taɓa, za ku ga cewa 1 USDT equal to 250 Catly. So haka price ɗin yake. Idan za ka siya, za ka turo a dalan ka daga Binance zuwa nan, sai ka zo ka kwafi wannan address ɗin. Make sure ka duba address ɗin BEP20 ne, only BEP20, address ɗin BEP20 kawai. Idan ka kwafa kamar haka, ka je Binance ka turo, sai ka zo ka idan ka turo, ka tabbatar da cewa ka turo, sai ka zo ka taɓa wannan take your purchase. Da ka taɓa shi kawai za ka ga cewa sun turo ma shi, sun baka Catly ɗinka ya zo ma daidai nan gurin. Za ka ga cewa sun turo ma shi ya zo nan gurin. So kuma idan kana so kai withdraw, so wannan Catly ɗin za ka iya withdraw, za ka iya kuma deposit a wannan lokacin ma. So idan kana so ka sayar, za ka gan cewa ga wurin sell. Idan kuma kana so ka sayar, za ka ga cewa ga wurin buy. So sai ka zo ka taɓa kan sell, misali kana so ka sayar. Idan ka zo, so ku duba ku ga minimum amount shine 60 Catly, 60 Catly shine zai fita. So idan bai kai ba, so ba zai fita ba. Sai ka zo ka taɓa, misali ka saka 60 Catly, sai ka zo ka taɓa sell now. Kana danna sell, already kun ga cewa ga address ɗin da ka yi amfani da shi na Binance gashi nan, kawai za su tura ma kuɗinka cikin Binance. So ana samun a lot gaskiya, ana samun huge amount na kuɗi, na kuɗaɗe a cikin wannan abun. So idan mutum yana da ƙarfi, ya sai na $20 ko na $10, ya yi staking nashi, after 15 days ya riƙa withdraw ɗin abun da ya samu. So wa alaikum salam. Idan wannan bidiyo ya ƙayatar da ku, please ku subscribing, ku taɓa ƙararrawa, ku yi forwarding ɗin shi wa mutane domin samu sababbin bidiyo ɗin mu za mu ɗaura. So wannan token ɗin suna da NFTs gashi. Za ku ga cewa suna da NFT. Wannan feature token yana da kyau sosai. Za ku ga listing price nasu gashi nan 0.01 Ethereum. Duka dai gasu nan NFT ɗin kala kala. So please make sure idan baka yi subscribing ba, ka yi subscribing. Sannan ku yi inviting ɗin mutane cikin wannan platform ɗin domin yana da kyau. Suna buƙatar mutane su kai misali 100K. So za ku ga gashi nan Meme token.
Bari zan mai magana yanzu sai ya ɗan mana tun da ba da yara ba.
And Buyback ɗinsu gashi nan, za ku ga idan ka sayi misali suna buyback 0.003. Ina zuwa malam. 0.003. Sannan a wannan Catly ɗin, it is community token gaskiya. Suna buƙatar mutane su yi reaching ɗin 100K yaƙin nan su yi listing ɗin shi public sale. So Allah ya bada sa'a.